عيدوا عيدا سعيدا عيدوا، والبسوا ثوبا جديدا والبسوا. عيدوا عيدا سعيدا عيدوا، والبسوا ثوبا جديدا والبسوا. أطلقوا الأفراح تسري للدنا، تهدي النشيدا والمدى، يختال زهوا يخجل النجم البعيدا. أطلقوا الأفراح تسري للدنا، تهدي النشيدا والمدى، يختال زهوا يخجل النجم البعيدا. والربا فاحت أريجا ساحر الطيب فريدا، والسنا شع من الأرواح والضاء.
الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Amma ba'du, bayan nuna godiya ga Allah subhanahu wataala da ainihin ya kadarce mu da ganin wannan rana mai albarka ta nuna farin ciki a duniya sakamakon ainihin azumin watan Ramadana da Allah subhanahu wataala ya sa muka yi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya amsa mana ainihin wannan azumi da muka yi a matsayin ibada. Wannan kuma rana da muke farin ciki a yau, a musamman wannan cibiya ta Almajid Center da ta shirya kawo muku wannan rana ta barka da sallah da kuma taya ainihin duniya farin ciki. Alhamdulillah, yau muna tare da babban bakonmu Malam Shamsu Abubakar, wanda ya ziyarce mu garin Sudan domin taya 'yan uwa murna. Malam Shamsu, ga ka ga jama'a, ga ka a cibiyar Almajid Center. Ya za ka nuna farin cikinka da kuma ainihin yi ma 'yan uwa barka da sallah a wannan rana?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. Da farin farko ina fara mika godiya ta ga wannan cibiya ta Almajid wadda ta sharrafa mu da gayyatar mu a wannan fili. Sa'ilin nan kuma ina mika gaisuwa ta ga ainihin hukumar Sudan baki ɗaya, shugabanninsu da ma'aikatansu baki ɗaya, sannan musamman jami'a ta ƙasa da ƙasa, wato International University of Africa. Ina mika gaisuwa musamman zuwa ga shugabanta, wato Professor Kamal Ubaid. Bacin haka ina mika gaisuwa ta ga musulmai da taya su murna a dukkan inda suke a sassan duniya. Wannan rana ce rana ce mai girma, rana ce ta ainihin kabarbari da girmama Allah madaukakin sarki kamar yadda ake ta yi a baya salloli. Wannan rana ce ta farin ciki. Ina ma kowa barka da sallah. Kullu amin wa antum bi khair.
Mumtaz. Malam Shamsu, a yau wannan rana duk da rana ce ta nuna godiya da kamar yadda kace kabarbari da girmama Allah subhanahu wa ta'ala, sai dai za ka ga wasu suna sarrafa wannan rana ba a yadda ta dace ba. Me za ka yi kira game da ainihin 'yan musamman matasa a irin wannan rana da suke sarrafa ta, kuma ta yaya kamata a sarrafa wannan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wurin yanayin shiga da wurin yanayin mu'amala da abin da ke faruwa, Malam Shamsu?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. A tsakani ga Allah, kamar da muka sani, musulmi a dukkan inda yake wajibi ne ya zama yana saurara kiran Allah madaukakin sarki. A matsayin mu na yan uwa musulmai wanda muka yi azumi, muka yi tahajjudi, wasu suka yi umara, wasu suka yi ayyuka daban-daban na aikin alkhairi. To kamata ya a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da ya tabbatar mana cewa mafi alkhairin al'amari shine ƙarshen shi. Don haka kada bai kamata a ce musulmi ko musulma ta ɓata ƙarshen, taƙaice dai kada ya zama ƙarshen abu al'amarin mutum ya zama ainihin ya ɓata abin da ya zama ya gina shi akan harshashi mai kyau daga farko. Kamar da ka faɗi cewa Allah maɗaukakin sarki ya yi ishara da wannan rana a matsayin ta rana ta ainihin rana mai girma, a matsayin ta rana ta farin ciki ga dukkan musulmi a duk inda yake a duniya. Allah maɗaukakin sarki ya ce wannan rana ba don komai ba ainihin aka kassase ma ko aka ainihin ware ma musulmai ita sai don su girmama Allah maɗaukakin sarki. Da tukabbirullaha ala ma hadakum, don ku girmama Allah maɗaukakin sarki saboda shiryar da ya maku. Domin babu wani abu wanda yake da tsada, babu wani abu wanda yake da matsayi, babu abu wanda yake da kima, babu abu wanda yake mutunci irin shiryar da Allah maɗaukakin sarki ya ma mutum. To don haka wannan wata rana ce wadda musulmi, wanda mutum musulma za ta yi godiya ga Allah maɗaukakin sarki akan irin wannan ni'ima. Don haka bai kamata a ce musulma ko musulmi a same ta irin wannan rana, ranar girmama Allah, ranar da Allah maɗaukakin sarki yake ainihin a kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a cikin hadisi cewa Allah maɗaukakin sarki na tsinkayar bayi ga baki ɗaya, yana yubahi bihim, Allah yana alfahari da su.
Yana nuna ma mala'iku, ga bayina nan sun gama man azumi, kuma gashi sun zo su girmama ni, gashi suna tafiya suna Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahi alhamd. Sun zo su gaishe ni, sun zo su girmama ni, sun zo ainihin zuwa masallacin idi, sun sanya kyawawan kayan su, wasu sun fesa turare da sauransu. Don haka bai kamata irin wannan lokaci ba a Allah madaukakin sarki, kamar da ƙarshen hadisin Annabi ya faɗi, zai ce fa kulluhum maghfurun, dukkan su an gafarta musu. To bai kamata a same ka, Allah madaukakin sarki ya same ka irin wannan rana cikin sabon Allah. Kuma kamar maganar da kai dangane da abin da ya shafi sabon Allah, aka ce sabon Allah, kamar da ka ce abin da yake zama hili shine shiga ka ga mutum ranar godiya ga Allah, ranar nuna ni'ima ga Allah madaukakin sarki, sai irin shigar da Allah madaukakin sarki baya so. 'Yan mata, ina kira zuwa gare ku, ku iyayenmu ne, ina kira zuwa gare ku, ku ƴan uwanmu ne, ina kira zuwa gare ku, ku matayenmu ne, ina kira zuwa gare ku, ainihin ku ƴaƴayenmu ne, ina kira zuwa gare ku akan ku tsare mutuncinku, tsare ƙimarku, tsare kunyarku, kamar yadda Allah madaukakin sarki ainihin ya siffanta mata na ƙwarai da kunya. Don haka ina kira zuwa ga 'yan uwa mata da tsare shigarsu don kar su fitina mutane, kuma ina kira ga 'yan uwana matasa wajen kau da kai da kuma ƙoƙarin ainihin kada su ainihin shiga cikin abin da Allah madaukakin sarki bai ba su ikon shiga ba, musamman don yin amfani da irin wannan dama, dama ta sallah. Muna fata Allah madaukakin sarki ya shirya
Malam Shamsu, Allah ya saka da alkhairi, kuma muna ma 'yan uwa barka da sallah. Wannan shiri na barka da sallah na cibiyar Almajid Center shiri ne wanda yake taya 'yan uwa na duniya barka da sallah. Malam Shamsu, barka da sallah.
Barka da sallah.
Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mana wannan ainihin aiki a cikin mizani ya kuma karɓa mana.
Amin.
Kamar yadda muka faɗa, insha Allah muna ma 'yan uwa barka da sallah tun daga kan ainihin shi shugaba na wannan cibiya Almajid Center da kuma sauran mataimakansa, watan
Hisham Suleiman.
Hisham Suleiman, yaro mai Mai ƙoƙari.
Da ƙoƙari. Gaskiya ne. Mai gidan TV ba tare da lasi ba.
Allahu akbar. Kar ku ga muna yau ranar raha ne jama'a, saboda haka raha ko. Saboda haka jama'a, ko shakka babu wannan ranar farin ciki ne, muna fatan insha Allah a yi sallah lafiya kuma ya sa a gama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.